أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Lahadi, wadda hakan ya daidai da 24 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wadda hakan ya daidai da 10 ga watan tara, miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Ibn Taymiyya, abin da yake mai suna As-Sabru alal Adal Khaliq, yin haƙuri da cutarwan wanda suke halittansu aka yi kuna tare da su kuke rayuwa a duniya. Mun tsaya akan abubuwan da yake darasi da muka yi, mun tsaya akan matsaloli dama guda 20 ne, mun tsaya akan na 17, ba mu tashi yau. Wadda ci gaba da abubuwan da malam ya kawo na 17, malam yake cewa mi anna hadhihi al-mu'zam anna hadhihi al-azmatu allati zalama hiya as-sababu imma li takfir as-sayyi'a aw raf'u al-darajat, fa idha intaqama wa lan yasbir lan takunu mukaffiratun lisayyi'a wa la rafa'a lid-daraja. Asali malam ya ce ka sani cewa zaluntanka da za a yi, ko cutanka wani da zai yi, ko mummunan magana da wani zai gaya ma, wannan yana daga cikin abubuwan da me sanadiyya ne da Allah ya sa, hanyoyi ne da zai sa don a gafarta ma wasu zunubanka da kai, wasu zunubai da kake yi yau da gobe. To sanadiyyan wannan Allah zai iya kawo wanda zai cutar da kai, ko kuma ya gaya ma maganan banza, ko kuma ya zalunce ka, sai Allah ya sa me gafara ne ga zunubanka saboda wannan abin da ya faru, ko kuma dan Allah me ya ɗaukaka darajarka. Amma in ka riga ka me kace sai ka ɗauki fansa a kai, kace kai dole sai ka rama, sai zama me bai zama hanyoyin da zai zama kafaran munanan abubuwanka ba, bai zama kuma mai ka samu sauƙi a ciki ba, sai zama me kai ka koma yanzu maimakon ka samu gafaran zunubanka da kuma ɗaukaka darajar, sai zama me yanzu kai hala za a iya tuhuma da cewa me cikin rama wanda kai akwai abin da ka wuce gona da iri. To a kaga mutum ya haƙuri shine me zai iya samun riba da sauransu. Na'am.
Shiga ta malam, kamar mu da muka aiki wurin kamfanin an cutar da mu ƙwarai da gaske.
Na
Nace an cutar da mu ƙwarai da gaske.
Na aikin?
Mun ce mu da muka aiki Allah ya samu kammala lafiya.
Eh.
An cutar da mu ƙwarai ƙwarai da gaske.
Dole kuma misali an riƙe muku ɗan dukiyoyinku da sauransu.
To kamar a matsayin mu yanzu ba wannan ba ma aikin ma haka kawai.
Eh. Dole in akwai jarabawan, akwai abubuwan da ta yi kayi kurakurai ne a ciki, sai Allah ya sa wannan cutar da ku da za a yi sai zama mai an gafarta muku wancan kurakuran. Yana daga cikin abubuwan da ya hadisi ya tabbata manzo Allah yake cewa bawa zai iya Allah ya bashi matsayi a gidan aljanna, amma aikinsa ba zai iya kaiwa ya samu wannan aikin. Sai Allah ya jarabe shi a nan duniya da abubuwa, kuma sai ya sa masa haƙuri a ciki, sai ya je samu wancan a ranar tashin kiyama. To akwai abubuwan da me dole kawai ba inda ka iya, wani sai ya zalunce ka, ba zai taba yiwuwa ka ce har abada ba wanda zai zalunce ka ba, zai matuƙar wahala. Yace ai hadha sabaru mawjubun litakfir as-sayyi'at, ya zama me yana kankare zunubai ne munana, wa rafa'u darajat, da kuma ɗaukaka daraja. Fa idan takama fata ala nafsika hadha al-babul azima, in kuma ka je ka ne ka ɗauki fansafa, to ka fada cikin me ka rasa abubuwa mai girma sosai da zaka samu a da, wanda me da zaka same su amma yanzu kuma babu su, sai zama me ka tashi a tutar babu, sai zama me bai zama ka samu ɗaukaka darajan ba, kuma gafarin zunuban ma bai zama an samu ba. Kaga akwai ƙalubale kenan. Na 18 ya ce anna afuhu wa sabaruhu min akbar jiddin lahu ala khasuma. Lalle yin afuwa da mutum zai yi da haƙuri da zai yi yana daga cikin mafi girman abin da mutum zai samu a cikin rayuwarsa, maimakon a ce yayi faɗa. Fa inna sabara wa afa kana sabaru wa afu mawjubun liza aduhu liza aduwahu wa khawfun wa kashiyatin minhu. Kaga in kai haƙuri ka yafe, sai zama me Sai zama abun kaman kana jefa takobi ne ma wancan wanda ya zalunce ka. Sai zama mai shi ya zama yana jin, zai koma yana jin tsoronka, kuma yana jin abin da mai, yana jin tsoronka, yana jin abubuwan da kai yake ganin in ya mama mai kai ka ce ka bashi da Allah, to zai ga cewa mai wannan mummunan abin da kake yake ma din, sai ga cewa ka hakura ka bashi, sai ka hakura ya barka kawai. Saboda me? Dan a samu sauƙi da abubuwan da yake ciki da sauransu. Fa inna nasa la yaskutu ala kusuma wa in sakata huwa fa idan taqama zala zalika kulluhu. Kaga dai mutane ba su yin shiru akan abin da yake mai fada. Ba zai taba yiwuwa ka zo ka fara fada mutane su yi shiru ba. Dole wani sai ya zo ya faɗi wani mummunan magana, sai an faɗa ma cewa wani bai da haƙuri, ko kuma ka neme shi da fitina ko wani abu. To amma mutum ya yi shiru bai nemi ɗauki mataki ba, sai zama duka wannan abubuwan ya wuce, ba za a samu wannan matsalan ba. ولهذا تجد كثير من الناس, da yawa zaka samu cikin mutane, idza ishtama gairuhu aw adahu yuhibbu an yastawfiya minhu. Sai ga da yawa mutane in wani ya zage su ko kuma ya cutar da su, sai ga cewa me suna ƙoƙarin ya za su biya shi wannan abu, ya za su biya shi. An samu cikin magabata wani in ya ji labarin kayi gulman su, sai ya ɗebo wasu kyaututtuka ya kawo ma, ya ce saboda na ji labarin kayi kamun kyauta, kyautan ayyukan ka kyawawa, sai ya kawo masa kyauta ya bashi. Fa idza qabalahu istaraha, amma in ya riga mai ya rama kuma fa, sai kaga cewa ya dan ji sauƙi a zuciyarsa. Amma wani in an zage shi an ci mutuncinsa, in bai rama ba zai taba jin nutsuwa ba wallahi. Amma in ya rama sai zuciyarsa ta sauka, amma in bai rama ba kuma to zuciyarsa ya ta iya fashewa saboda cutar da shi da aka yi. Wa alqa anhu saqalahu ka an yajidahu, sai ga cewa me jikinsa yayi nauyi kaman yaya, ba zai iya mame motsi ba a wajen, sai ga ya rasa ya zai yi. Amma in ya zo a gaban jama'a ya zage ka, duk zagin da zai ma da komi, sai ka ce wallahi ni na fi ƙarfin in zage ka ko wani abu, sai ka yi shiru a gaban mutane. Wallahi zai ji nauyin ya bar wajen shi kansa wanda ya zagi. Wanda ya zagin kansa ya zo duk abin da zai gaya ma ya ma, amma kai kuma sai ka danna zuciya ka kai shiru, baka tanka masa ba. Sai ya zama me kai yanzu zai dawo yana jin nauyin abin da ya faɗa ma ne, sai ga cewa da ƙin zai iya barin wajen, saboda shi ya zo neman abin da ya zo nema me bai samu ba, saboda ya zo neman fitina ne kuma bai samu ba. Ai innaka in afahu wa sabarahu kana afuka wa sabruka jiddun laka ala kusumatin. Sai zama me in kai gafara ka yafe, sai zama wannan afuwa da ka yafin ya zama ma wani garkuwa ne game da abin da me maimakon kai fada. Saboda mai fa inna man sabara wa afa kana sabru wa afu mawjubun liza aduwwuhu ka kafu wa kashiyatu minan nas fa inna nas la yaskutuna anhu wa yasbihu an-nas fi maqamatin difa'a anhu. Sai zama me mutane za su wayi gari suna tare ma wannan fadan ne, kai za su koma suna tare ma fadan ne. Wa manafatu wa dhanbuhu, sai zama me suna gaya masa munanan maganganu, za su dinga zagin sa su ci mutuncin sa, shi ma me sai nan ka zo ka ci mutuncin wani saboda kai kana ganin kafi ƙarfin su ko kuma kana gana da dama da sauransu. Sai zama me fadan kai yanzu za a taimake ka ne akai. Wantasara lahu bidun an yutaliba minhu, sai zama ana taimakon sa ba tare da ya nemi taimakon ba, sai zama ana nema. Wa inna ma nala zalika bi sabab, ya samu saboda me ya samu wannan, saboda haƙuri da yi. Inda bai haƙuri ba fa ba zai samu wannan ba. Wa hatamalahu wa afuhu fa huwa yurasu min adaka zallahu, sai zama me ya gadar ma da wani abin da zaka ga wanda ya cutar da kai, ya gadar ma da wani mai samun ne taimako da sauransu. Aunin wa ansaran, sai ga an taimake ka daga cikin mutane sun taimake ka kuma me da kai abubuwan da yake me wajadtahu yashma'una Allah subhanahu laka difa'un anka wasaddaru li azamin azaka. Sai zama me Allah sai ya tada su, su ya tare ma wannan fadan da komi. Sai zama kaga duk wanda zai fada da kai yanzu kuma me kai baka da ƙalubale, za a tare ma wannan fadan ne. Wannan na daga cikin abubuwan da mutum zai samu a cikin yayi haƙuri. Na 19, annahu idza afa an kusumatin ishtashara nafsahu kusumatin annahu fawqahu wa annahu qad rabbahu alayhi fala yazalu yara nafsahu duna wa kaffa bihadha fadlun wa sharfan lil afwi. Kaga me lokacin da aka zo aka ma mai fada ya neme ka da fada ka yafe, ka rarrashi ranka, ta ji kwanciyan hankali da nutsuwa rankan nan ta ji nutsuwa ba wani tsalan komi, sai zama me sai ka ji ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, sai ka ga cewa kana jin wani falala da komi a ranka, baka jin wani abu daban, saboda ka riga ka huta. Malai ce kafa fadlan wa sharfan lil afwi innal afiya ala nas fi adahum lahu tasharrufan nafsiyya. Kaga me wanda yake ya ishi afuwa da yafiya, ya ishi kawai iya abin daraja A ce wanda ya yafe ya kawar da kai akan ido akan abun da aka masa, sai zama mai ya ishe shi abin da zai ji nauyi, zai ji daɗi a ransa da kuma mai da ɗaukaka da zai samu a ciki. Wa a'la minhu, kuma da mafi ɗaukaka a ciki. Li'anna hadha fil haqiqati azalahu wa rafa'ahu, saboda mai a cikin wannan mai ya cutar da shi kuma mai ya riga ya mai da shi zuwa ƙasa. Wa fil hadisi nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zadallahu abdun bi afwin illa izza, ba abin da ke ƙara wa bawa izza mai face in ya yafe. In mutum ya ce ya yafe abu, face abin da yake ƙara masa mai izza yake ƙara masa da ɗaukaka. Ba abin da ke ƙara ma bawa mai sai izza da ɗaukaka. In bawa ya ce ya yafe abu, to ba abin da ke ƙara masa mai sai izza da ɗaukaka. Fa hadha anfa'u lil abdu wa a'zamuha, wannan yafi mai amfanar da bawa da kuma mafi girma a wajen Allah da zaka samu, kuma bayan a ci sai ka rama. Na 20, ala shekul islam ya ce wa annahu idza afa wa saffa kanat hadhihi sana hasanatun fatuladu lahu hasanatun akhar. In mutum ya yafe yayi afuwa, sai zama me ta zama masa wani abin da yake mai kyakkyawa a rayuwarsa. Ta ina za ta zama me? In ta zama kyakkyawa ƙwaya ɗaya, sai ta sake aifa masa wata kyakkyawan kuma. Shine me? Wa tilkal akira tuladu lakal akhar, ita ma wannan za ta sake aifa ma wata daban. Wa hamlu jarra fala tazalu hasanatin fi mazidatiha, baraka guce ba me karuwa suke yi yau da gobe. Fa inna man sawabul hasanati hasanat, kaga wanda ya haƙuri me akan kyakkyawa, to shi ma zai samu kyakkyawa. Kama anna man Aqaba sayyi'a sayyi'atu ba'daha, wanda me yayi mummuna fa, shi ma mummuna ne za su me za ta zo su same shi a baya. Wa rubbama kana hadha sababun li najatihi, saboda wannan afuwa ma da zai sai ta samu halama, sai ta samu ita ce sanadiyar tsirarsa a ranar tashin kiyama. Wa sa'adatihi, shine kuma mai samun tsirarsa a nan rayuwar duniya. Fa idan taqama wa intasara zala zalika, in kuma yayi me ya je ya ɗauki fansa akai da komai, shikenan wancan abubuwan duka sai su rushe, babu su, sai tashi a tutar babu. Ay anna al-afwu wal safu hasanatin min hasanati al-abdi wa min sawabil hasanat ba'daha. Kaga me wanda yayi yafiya ya kawar da kai, yana daga cikin abin da zai haifar masa kyakkyawa zuwa ga kyakkyawa. Kyakkyawan su sai zama me sun yi yawa, kuma bayan me wanda zai zama me yayi ɗauki fansa da sauransu. Wannan shine abubuwan da Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin wannan abubuwa da ke da alaka da shi da sauran abubuwan da ke da alaka da haƙuri da sauransu. Sai malam ya kawo, wanda ya ta'alikin wannan littafin ya kawo wasu dan wasiya da ya kawo akan abubuwa da yake ciki. Yace na farko, an yi idan nazar fi hadha al-umur al-ashara 20 allati zakaraha rahimahullahu ta'ala. Mutane su zanna su yi tintintini a cikin abubuwan da muka karanta guda 20 ɗin nan, su yi dubi su ga wani ƙofa ne suke da shi wanda suka samu ƙofa a ciki wanda za su yi ƙoƙari su gyara don su ci nasara a kai. Sannan kuma me wata ƙofa ce ta buɗe da za su yi su rufe ta. Yana daga cikin abubuwan da mutum zai samu don me hatta ta tamakkanu min nafsihi, har ya samu nutsuwa a cikin ransa, wa ta tahaqqaqu fi qalbihi, kuma ta samu nutsuwa a cikin kalbinsa, litakuna ma'iyatullahi lahu bidhalika tabaraka wa ta'ala. Sai zama me ka samu tarayya da abubuwan da Allah zai ma a cikin wanda suke me inna Allaha ma as-sabirin, sai ka samu wannan tarayyan. Wal yastahdir fi maqamatin lati, sai zama me ya dinga bijiro da wannan matsayin da zai dinga samu a cikin abubuwan da zai samu cikin halittu da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. Na biyu ya ce annan nasru ala nashr hadha al-fawaid azima, kuma da me ƙoƙarin yada wannan fa'idodi da suke masu girma wanda za a samu, wa wusulin nashri qad tanawwa min al-wasa'il, kuma me wajen abubuwan da yake yadawa da yawa. Malai cewa aktimu da'awana kasiratun ma kana yaktumu Allahu rahma, kuma muna roƙon Allah wannan abin da muka karanta karatu uku da muka yi, muna roƙon Allah Allah ya sa mana akan mizani da sauransu. Akwai abin da muke da buƙa nake ganin za mu koma mu karanta a cikin wannan littafi ƙari da abin da muka karanta a ciki. Wannan littafi ne na Ibn Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Ibn Taymiyyah. Sunan littafin kenan Uddatu Sabirin wa Zakiratu Shakirin, tanadi da aka yi ma wanda suke masu haƙuri da kuma me wani rabo da za su samu wanda suke masu godiya ma Allah. A cikin babi da ya kawo na 13 ya ce fi bayani annal insanu la yastaghna an sabarin fi halin min al-ahwal. Yace lalle dan adam baya wadatuwa da yin haƙuri a kowane hali da yake ciki a rayuwarsa. Duk halin da yake ciki to baya wadatuwa mai da yin haƙuri, baya mai ya ce yanzu ya wadatu da ba ya yi haƙuri ba a rayuwarsa. A'a, dan adam bai da wadatuwan wannan. Shine mai akan nambobi da ya kawo namba na 200 cikin fa'idodi da ya kawo na haƙuri, Namba na 210 ya ce fa innahu bayyana baina amrun yajibu alaihi imtisaluhu wa tanfidhuhu wa naha yajibu wa nahnu yajibu alaihi ijtinabu wa tarkuhu wa qad yajri alaihi intiqaman wa ni'iman yajibu alaihi shukran man'im anhi. Lalle me wajibi ne akan mutum ya kula da wasu abubuwa da dole ne ya kawar da su a cikin al'amuransa, kuma dole ne me ya yi ƙoƙari ya bar su kwata-kwata ya haƙura da su. Shine me abin da ya shafi ɗaukan fansa. In an ma abu kace sai ka ɗauki fansa dole, to wannan yana daga cikin abubuwan da wajibi ne mutum ya gode, saboda akwai ni'imomin da Allah ya masa me dan ya koma ya gode ma ni'imomin da shi har yana da ma daman da za a iya zuwa a cutar da shi a wannan duniya. In ka ga an cutar da kai, wannan na gwada cewa me kana da wani falala ne a wajen Allah. Amma wanda za a ga cewa shi ko ba a cutar da shi, shi yake cutar da mutane, to abun me abun a tuhume shi ne, saboda yana ganin ya wuce gona da iri. Amma ka zama me kai dole akwai ni'imar da Allah ya ma da zaka amfani da shi. Shine kaman wani wanda yake dan America nan da ya zama shine yafi kowa kai ƙara a duniya, shi yafi kowa kai ƙara a duniya, kuma duk ƙaran da ya kai sai da ya ci nasara. Bai taɓa kai ƙara bai ci nasara ba, har uwarsa da mahaifinsa duk ya kai ƙaransu kuma ya ci nasara kai. Yan jarida suka yi hira da su da shi, sai suka ce masa to me yasa kake zama kai ɗaya kuma baka jin daɗin rayuwanka, ai kana zama kai ɗaya, ya kake gani? Sanadiyan wannan ya kai ƙaransu kotu, sai da ya ci taron su akan wannan magana. Jaridun da suka bugan ma kuma wannan kesin shi ma ya kai ƙaransu. To wannan na gwada cewa shi aka rubuta cikin waɗanda suka fi kowa yin abu a duniya, da aka rubuta shi a ciki ma wanda suke rubutawan a cikin irin history da ake sawa wanda ya fi kowa abu kaza, da aka rubuta a nan ma wannan rubuta sunansa da suka da ya kai karansu kotu, me yasa suka sa sunansa ba tare da izininsa ba, kuma ya ci nasara a kansu. To kaga wannan mene duk lokacinsa ya kare ne a wajen ɗaukan fansa kawai. To kaga bai da wani lokaci nasa kenan. Saboda haka yana rayuwa shi ɗaya ba ruwansa da kowa. Kaga rayuwa ba za ta taɓa yin daɗi ba. Mala ce wa idza kana hadha al ahwal la tafariqu fasabru lazimun lahu fi ila al mait. To kaga in dai wannan ba zai taɓa gushewa mutum ba, to dole ne haƙuri shine yafi mai har ya bar duniya. In dai kana da yaƙinin cewa har abada a rayuwanka ba zai taɓa yiwuwa ka yi rayuwa kai ɗaya kuma me ba za a cutar da kai ba, to wajibi ne ka me ka damu da yin haƙuri a cikin cutar da kai da za a yi. Saboda har abada ne ba zai taɓa yiwuwa a ce ranar da za a bar cutar da kai ba, har abada ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka to ana buƙatar me ka yi haƙuri, saboda me har ka bar duniya ka ci gaba da haƙuri. Ran da za ka mutu ma ranar ma wani bayan ka mutu ma zai iya cutar da gawanka a ranar ɗin ma. Kai kana nan baka in baka da lafiyar nema a ranar ɗin, a nan ɗin ma wani zai iya cutar da kai. Saboda me ke gwadawa? Saboda ɗan adam ba zai taɓa gushe ma wannan ba. Wa kullu ma yalqal abdu fi hadha ad-dar la yakalu min naw'ani. Yace duk wani abin da bawa zai iya samu a wannan duniya, zai iya faruwa da shi a nan duniya, baya gushewa nau'uka abubuwa guda biyu, baya gushewa nau'uka biyu. Na farko me ahduma an yafuqahu hawahu wa muraduhu, ko ya zama me abin yafi abin son zuciyarsa ne, ko kuma me abin da yake buƙata ne. Wal akaru ya kafu ya kalifu, amma wani kuma yana ƙoƙarin me saba masa. Duka majority abubuwan da mutum yake yi ai yana yi saboda mai biyan bukatarsa ne, ko son zuciyarsa, ko kuma abin da yake so ya cimma buri a rayuwarsa. To dole a cikin cimma burinka da zaka yi ka cutar da wani, kuma in duk kiyayewanka da kake tunanin zaka kiyaye, to ba zai taɓa yiwuwa wata ran zaka iya kuskure ka cutar da wani. To ashe a wannan me ake dubawa? Ashe kai ma kana da buƙatan cewa kana tsoron kar wani ya cutar da kai. Wa huwa muhtajin ila sabr fi kulli minhuma. Kaga duka ana da buƙatan haƙuri a ciki. Na farko wajen abin da zaka yi kai da kawo, ka yi haƙuri wajen kar ka cutar da wani, iya abin da zaka iya yi a saninka. Na biyu kuma wanda zai cutar da kai kuma ka yi haƙuri a kai, saboda kai ma wani yana haƙuri da kai, to kai ma sai ka yi haƙuri da wani. Kowannen ma ana haƙuri da shi akan wani abu, to shi ma ya kamata me ya yi haƙuri akan wani abu da ake yi masa. Shine nau'i na 211 ya ce amman nau'il muwafaqu ligardin fa kasihatu was salama wal jar wal mal wa anwa'ul mulazama al mubah fa huwa ahwaju shay'in ila as-sabr fiha min al wajhayn. Yace amma abin da ya shafi mutum, abin da yake buƙata na rayuwarsa Na waraka da kuma samun nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma makwabtansa da dukiyansa da nau'o'i na jin daɗinsa da zai ji a rayuwarsa da wanda yake ma ba ma jin daɗi ba. Wa huwa ahwaju shay'in, shine abin da yafi ƙololuwan me da ɗan adam yake da buƙatar me muhtajin ila sabari, dole ne ya haƙuri akan shi. Wallahi zaka iya duk kuɗin da kake da shi da komi, sai ka zanna wajen makwabtar da za su cutar da kai, sai su ma abin da baka taɓa tunani ba. Zaka iya kuma duk abin da kake da shi na lafiyarka da komi, wani kuma zai cutar da lafiya da sauransu. To duka wannan kana da buƙatar su na yin haƙuri. Na farko, ai la yakunu ilayhi, la la yarkunu ilayhi wa la yatagayyaru biha. Duk wannan abubuwan mutum ba zai taba gushe musu ba, kuma ba zai taba canja su ba. Wala tahmalu ala al-batn, kuma ba za ka iya mai da shi me ya zama mai gulma ko wani abu daban ba. Wal ashru wal farhu, da sharri shine bakin ciki da kuma me da kuma jin daɗi, farin ciki. Al-mazmum lazi la yuhibbu Allahu ahlahu, da kuma wanda zai cutar da kai, shi baya son Allah, a baya son ma Allah, baya son wanda suke son Allah. Ko ina da kake tunani yanzu a duniya an sa musulunci gaba, to dole sai ka yi haƙuri. In baka yi haƙuri ba bayan da ka iya da su. Na biyu, Allah yanhakum fi nihayati wa yablughu fil istiqsar, fa innahu tulaqabu ila addihi, faman balagha fi al-akli wash-sharbi wal ju' intaqama dhalika ila diddihi. Kaga wanda ya ce sai ya kai makura misali wajen ci da sha da koshi, sai ya ji ya koshi ba ko wani abu da sauransu, to dole ne me sai ya tafi zuwa ga me, sai ya ji yunwa, kuma sai me dole sai ya samu abin da yake kuma ya faɗa abin da yake na haramu a rayuwarsa. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce kai ka ci har abada ka ƙoshi ne har abada ba za ka sake ci ba, zai yiwu? To ashe kaga din da dai kana da buƙata kullum sai ka ci ka sha ɗin nan, to ashe kana da bukatan dole ne in ka ce sai ka ci ka ƙoshi sosai, to za ka faɗa cikin haramun. Haramun ɗin shine me? Za ka cutar da kanka, ba kai haƙuri da iya abin da yake za ka cika ƙoshi ba. Amma in ka tattara su duka, ka sha kaɗan, sai ka ci kaɗan, sai ka zanna lafiya, baka da ƙalubale. Amma an ce wani cinsa ya yi yawa, me ake nufi? Yabo ne? Ba yabo ba ne. In an ce wani kuma kai baya cin abinci, shi ma yabo ne? A'a, za a ce eh, wani zai ci kaɗan amma zai bar sauran rayuwarsa ya ci gaba. As-salisa, na uku shine me? An yasbira ala ada'i haqqillahi fihi wala yadayyahu fayalbisahu. Yayi haƙuri wajen me? Sauke haƙoƙin Allah da Allah yake sauke ya dora mishi. Ba zai bar lokacin ya tafi a banza haka kawai me ya dinga tafiya ba. Zai yi haƙuri wajen sauke abubuwan da me haƙoƙin Allah da ya dora masa. Wanda ya ci ya ƙoshi ba zai iya sallah da inda ake so ba, ba zai iya ibada inda ya dace ba, sai ibadan sai ta zama mai wani iri. Amma in ya zama ne bai ci da yawa ba kuma ya ci ɗan daidai, sai ka ce mai zai samu nutsuwar da zai sallah. Sannan kuma in yunwa yayi yawa ma sallah ba za ta yi ba. To dole ne mai ana buƙatar mutum ya zama tsaka tsakiya. Arabi'a, na huɗu, an yasbira ala sarfi fil Muharram, yayi haƙuri wajen mai kai kawo na haramu. Fala yumkinu nafsahu min kulli ma turiduhu minhu, kar ya dinga mallakawa ransa duk abin da take buƙata. Saboda Allah ya ce mai innan nafsa la'ammaratun bisu, kar ya ce komi abin da ransa ta bijiro tana so sai ya mallaka mata. A'a, ya dinga saba mata. Fa innaha tuwaqqafu fil haram, tuqifu fil haram, saboda ta jefa ka cikin haram. Fa in ihtazza kullu ihtizazin aw qafa fil makruh, in ya tare ta ƙwarƙwashin tarewa sai ta fada abin da yake makaruhi. Wala yasbiru ala sara'ir illa sadiquna, ba wanda suke iya yin haƙuri akan abin da yake na ɓoye sai masu wanda ke masu gaskata Allah kaɗai. Qala ba'du salaf, wasu magabata suke cewa albala'u yasbiru ala almu'min wal kafir. Bala'i in yazo da mumuni da kafiri duka mutum zai yi haƙuri akan su, dole ne sai ya haƙuri. Amma me wala yasbiru ala alafiyati illa siddiquna, ba wanda suke iya ga yin haƙuri da yafiya kuma sai masu gaskata Allah. Amma bala'in ya zo yanzu, misali da muke cikin Ƙalubale na rashin abubuwan da ake kai kawo da tsadan mai da sauransu, iya musulmai ne kaɗai? Har da wanda ba musulmai ba. Amma shin in sun yi haƙuri za su samu ladan haƙuri? Ko musulmi ne in yi haƙuri, in dai ba wai ya san abubuwan da ke da alaƙa haƙuri akwai lada a ciki ba, ba zai samu wannan ladan ba, sai tashi tutar babu. Ashe ana buƙatar me? Mutum ya yi haƙuri a cikin rayuwarsa. In ya yi haƙurin kuma riba ne, tunda ba haƙurin zai tafi haka kawai a banza ba ne. Dole akwai abin da za ka samu na riba a cikin wannan haƙurin da za ka yi da sauransu. Wa qala Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, Abdurrahman bin Auf yake cewa ibtalaina bid-dar fasabarna wabtalaina bis-sara'i falan nasbir. Yace an jarabe mu da cutarwa da yawa, ya ce sai muka iya haƙuri, amma da aka jarabe mu da abin da yake na ɓoye da sauransu, sai muka ga ba za mu wannan kuma ba za mu iya haƙuri ba, ba mu iya yin haƙuri akan wannan. Ba zai a ce kowa ya zama kamar mala'ika ba ya saba wa Allah ba, ba zai taɓa yiwa ba. Dole ne me wata ran zai saba wa Allah, wata ran kuma zai abin da yake daidai. Na 212 ya ce walidhalika hazzara Allahu ibadahu min alfitan almaliya wal azwaj wal aulad. Saboda haka Allah me ya tsoratar da bayi su kula da fitinan dukiya da mata da yaya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku bari iyalanku da dukiyanku ya jefa ku me cikin me fitina, ku bar ambaton Allah. Wanda akan neman abin da zai ci a gidan shi zai iya barin sallah da sauran ibada da sauransu. Akan neman abin da zai ci zai iya ɗebo duk haramun ya kai gida a ci. Allah ya ƙara cewa ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharu. Ya ku wanda kuka imani, kaga ba Allah bai ce ya ayyuhan nasu ba, sai da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, masu imani ma Allah ya kira, ya ce da matanku da 'ya'yanku abokan gabanku ne, ku ji tsoronsu. Saboda me yasa? Za ta iya jefa ka duk inda za ka je ka nemo dukiya ka kawo, ko ta halin yaya za ka iya nemo ka kawo. Mata suna iya zuga mutum ya yi sama da abin da kake tunani ne na saƙon Allah. Ana magana akan Banu Isra'ila, akwai hadisi da ya zo cikin da manzo Allah ya ba da labari na Jurayj. Zama aka yi ake ce Jurayj shi yana ɗaukan kansa shi na Allah ne ko? Ya koma wajen gari yana zanna a can ba ruwansa, shi yana ganin na Allah ne ko? Sai wata karuwa ta ce to ni zan ga bayansa. Abinda ta faɗa kenan. Sai ta je gefe tana zuwa tana samun wani mai kiwo, sai mata ciki sai ta aihu. Kullum ana ganin ta tana zuwa ta wajen. Sai aka ce mata waya mata ciki, sai ta ce ai wannan Jurayj ɗin nan ne. Sai aka ya ka rusa gidan shi, aka yi kace-kace da shi, aka ɗauko shi aka ce mu za a gwada mana tsoron Allah. Sai ya haƙuri. Me matsalan? Ma'aifiyarsa ta je so uku tana masa sallama yana sallah bai ansa ba, kuma nafila ne. Sai ta ce kar Allah ya saka bar duniya sai ka haɗu da fitinan karuwa. Sai wannan karuwa ta je ta masa wannan sharrin. Aka zo da shi gaban al'umma, aka ce zai gwada mana shi na Allah ne, ashe dama ƙarya ne. Sai da aka zo ba inda ya iya, bai sai cire kansa ba. Sai aka kira ma'aifiyarsa, ya sai sa ka nemo ma'aifiyarsa, ya roƙa ta yafe masa, ta yafe mishi. Ya yi nafila ya tashi ya ce, ya taɓa cikin yaron, ya ce waye ma'aifinka? Ya ce mai kiwon nan. Ya ce mai kiwo ne ma'aifi. Yana cikin yara da suka yi magana. Ya ce arra'i mai kiwo ne. Tukunne barranta. Amma kaga yan cutar da shi. Amma da ya haƙuri mai ya dawo? Sai aka ce za a gina masa gidan da zinare ko da azurfa, ya ce a mayar masa inda da yake, aka mayar masa komi da komi. Me ya jawo? Akwai haƙurin da ya yi a baya, misali sallatin da nafila ce ya yanke ya saurari ma'aifiyarsa, bai yi haƙurin wannan ba, sai Allah ya jarbe shi da wannan abu. Kuma sannan ita ma bata iya haƙurin cewa kar ta masa mummunan addu'a ba, sai ta masa, kuma wannan jaraba sai ya same shi. Ashe yaro bai kamata a masa mummunan magana ba, ya kamata me a masa addu'a ne, Allah ya gyara. In ya zama nagari, in ya wuce sai a yabe ka, a faɗi kyakkyawan magana a kanka. In ya zama na banza, in ya wuce sai a zage ka, a ci mutuncinka, kuma ba inda ka iya ba, ka saka cire wannan abin a ranka ba.
Kuma baka isa ka ce ka canja shi ba, barantana ka ce ka canja shi. Dan uwanka ne yana munana abubuwa bayan da ka iya, so da ka yi haƙuri. In baka yi haƙuri ba kuma ya za ka yi? Tunda baka isa ka ce eh wani na cire shi a dangi na ba. Allah ne ya so ku zama dangi ɗaya tare. To saboda haka wannan jarabawa wanda yake ciki ana buƙatar ka yi haƙuri, ku ci gaba da masa addu'a Allah ya gyara shi. Malai ce walaysa al-muradu an hadha al-adu ma yafhamu kasir minan nas. Amma abokan gaban da ake nufi ba wai abokan gaba da ake nufi mutane suke nufi ba. Ai annahu aduwatul albagud wal mahad, irin wanda suke gaba da kai, wanda suke yakan ka ba, a'a. Bal innama aduhu al mahabbatu sadiqi lil bala, shine me yayi haƙuri na gaske akan bala'i, alal hijrati wal jihad, akan hijira da jihadi, wa ta'lamul ilm wa ta'limul ilm, da koyan ilimi, wasadiqu da gaskiya, wa gairi zalika min al-umur dunya, min al-umur ad-din, abubuwan da ya shafi al'amarin addini, wa a'malul birri, da ayyukan biyayya. Misali yanzu wani zaka iya samu yana biyayya ma iyaye, yana mai kyautata ma iyayensa da komi, amma in yi aure matarsa za ta iya canja masa tsari ya bar taimaka ma iyayen shi ko ƴan uwansa. Wannan na faruwa ko ina, kowa ya sani. Ashe kaga ta zama me abokiyar gabanka ne wajen me yin aikin alheri. Ba wai abokiyar gabanka ne yaƙa, a ta yaƙe ka akan wani abin da yake ka saba na alheri, kuma yanzu ba ka yi. Wannan duka abu ne waƙi, kowa ya sani. Kamar yadda ya zo cikin Jami'u Turmuzi, hadisin Isra'il yake cewa qala haddathana, ya ce Imam Turmuzi ya ce qala haddathana Isra'il bin Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i qala haddathana Simak bin Harb annahu qala an Ikrimah bin Ammar maula bin Abbas annahu qala an ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas ya ce wa sa'altu rajulun an hadhihi al-aya, aka tambayi Abdullahi dan Abbas tarjumanul Qur'an akan wannan aya, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Faqala Abdullahi dan Abbas ya ce haula'i rijalu aslamu min ahli Makka, wayancan mutane ne wanda suka musulunta a garin Makka. Fa aradu an ya'tu nabi sallama, suka yi niyyar su zo wajen manzon Allah. Fa abau, sai suka yi azwajuhum, matansu sai suka ce ba za ka hijira ba. Sai matan suka ce ba za ka hijira ba, ba za ku hijira ba. Wa auladuhum, da 'ya'yansu, an yada uhu an ya'tu rasul sallama, ba zai tafi ya bar su da su da 'ya'yansu ya zo wajen manzon Allah. Yanzu me ya faru a nan? Sun hana su yin da'a wa Allah. To abin da ake nufi kenan. Falamma ata rasul sallama wara an-nas, lokacin da manzo Allah zo me faqad faqarahum fi ad-dini hamalu an yu'aqibuhu fa anzala Allah. Lokacin da manzo Allah ya zo dan ya musu a musu hukunci akai da sauransu, sai Allah ya mai saukar mai ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Wannan hadisin kaga mai asalin asbabun nuzul din ayan kenan, abin da yasa ayat ta sauka. Ashe yanzu duk iyalan da za su hana mutum aikin alheri da yin addini, to wannan mummunan abu ne. Akwai wanda ya auri mata, sanadiyan auren wata macen zai bar musulunci. Wani kuma sanadiyan auren mace da zai sai ta bar musulunci. Duka yana faruwa. Ko kuma ka je ka auro wata wadda kake ganin akwai matsala, misali dama ba addini take ba, sai ka musulunta, ita take musulunta. To fa a ƙa'ida na musulunci duk ‘ya'ya naka ne, ita ba ta da wani ‘ya'yan da za a ce a mata su yi kafirci maza su yi musulunci, ƙarya ne, ‘ya'ya duka naka ne, ai ba da su ta zo ba, kuma in ba kai ba za ta same su ba. To wannan ‘ya'ya duka naka ne, sai su bi addininka. Amma abin da ake tsoro, kar ka zo kai ka mutu ta ɗebe su koma kafirci, kuma yana faruwa, yana faruwa. Ko ka ga mace tana zanne da miji baya sallah, ya bar musulunci, duk wannan na faruwa. Sai ga cewa a kai kaga wata zaka aure ta, amma sai ta ce ma ita ƴar shi'a ne fa, ba za ta taɓa barin shi'a ba har abada. To ka sani in ka mutu wallahi za ta iya ban yayanka tafi da su shi'a. Wannan a rubuce ne. Duk son da kake mata da komai kai haƙuri. Kuma in kai misali ɗan izala ne ka je zaka auri ko ƴar ɗariƙa ko ƴar shi'a, ƙarar ka ce musu kai fa ga abin da kake yi, saboda ba wani munafurci ko na in sun yadda in ba su yadda ba shikenan.
Amma menene kalubalen da ake dubawa? Ƴaƴanka za su iya gadon wancan mummunan abu, shine abin da ake dubawa. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito, yace wa ma na 213, yace ma aksaru mafatahu al-abd min al-kamal wal falah bi sababi zawji. Yace nawa nawa ne mutane suke iya kyakkyawan abu da samun sauƙi da komai a rayuwarsu yake iya sababin matansu da 'ya'yansu suke iya rasa wannan abubuwa. Ai ba za su irgu ba, abubuwa da yawa ba za su irgu ba wanda me mutum yakan iya rasa su sanadiyan biyayya ma matarsa ko kuma me biyayya ma 'ya'yansa, yana iya faruwa. Wa fil hadisi alwaladu mukatabun mujtanib. Wannan hadisi ya zo cikin Sunan Ibn Majah da Abu Ya'ala ya rawaito cikin, Imam Ahmad ma ya rawaito cikin Musnad, da Abu Ya'ala ya rawaito, da Busiri ma ya kawo cikin littafinsa Az-Zawaid. Amma duk da haka malamai suka ce wannan hadisi isnadi ne wanda bai inganta ba daga Sa'id, Abu Sa'id, kuma akwai wanda yake Ata al-Arifi wanda malamai suka ce bai inganta ba. Wa qala Imam Ahmad qala haddathana Zaid bin Habib qala haddathana Ziyad bin Waqid qala haddathana Abdullah bin Yazid bin Abi bin Burda qala sami'tu abi yaqulu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukatabu faja'a al-Hasan wal Husayn. Man zala burka su tabbata a gare shi yana cikin huɗu ba sai ga Al-Hasan da Husaini sun zo radiyallahu anhuma. Qamisuhuma ahmar, sun sa riguna da hula, jajayen hula, yamshina wa asauna, suka taho suna fuskanto manzo Allah. Fa nazala Rasul sallama ala al-minbar, sai manzo Allah ya sauka akan minbari. Fa hamalahu, sai manzo Allah ya ɗebe su. Fa wada'ahuma bayna yadayhi, sai manzo Allah ya sa su a gefen shi. Sun qala, sai ce sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya. Innama amwalukum wa auladukum fitna, ‘'Ya'yanku da dukiyanku fitina ce. Sai manzo Allah ya faɗi wannan. Haka manzo Allah fa yana munbari yana huɗu ba, amma da suka taho bai iya haƙuri ya danna zuciyarsa su ƙaraso ba, sai da ya sauka ya ɗauko su ya zo ya ajiye su a gefen shi. Sai ya faɗi wannan magana. Me ke gwadawa? Yana gwada cewa fa son da yake musu ya kai mami har ya iya yanke huɗubar da yake ya zo ya ɗauke su. Nazara ila hadhihi sabi hadaini sabiyaini yamshina wa asuna falan asbir hatta qata'a hadisan. Yace manzo Allah yace musu ne saboda naga abin da nake faɗa hadisi da komi, naga yaran nan suna tahowa, ba zan iya haƙuri akai ba har me sai da na iya yankewa a ciki. Wa rafa'atuhu ma da daga su. Hadha min kamali rahmatullahi wa latifi bis-sighar. Wannan daga cikin cikan manzon Allah da tausayawa da yake ma yara da sauransu. Wa shaqqi alaihi wa huwa ta'limun minhu lil ummati rahmatan wa shaffa wa latifi bis-sighar. Wannan manzo Allah yayi ne me dan ya gwada tausayawa ma yara da tausaya musu da girmama da kulawa da su. Abu ne mai girma, abin da yake ana so ne addini. Kada zama yaro kullum a cikin wahala yake. In zuciyarsa ta bushe shikenan. Kullum yaro laifin da bai kai ya kawo ba a bige shi. To wallahi in yaro ta so da wannan zai zo baya jin tsoron duka. Duk abin da zai ce ina da ina nayi duka ne shikenan heme. Amma in ana tsoratar da shi da wasu abubuwa to an riga an gama. Farko ka gwada masa cewa waye ne Allah, kuma ka gwada masa cewa fa Allah na ko ina, duk abin da zai yi Allah na ganin shi, kuma zai iya kama shi da laifin ko a wani lokaci. To in ya iya wannan magana ya kare. In ya riga ya saba da wannan magana ya kare, to zai dinga kiyaye dokokin Allah a ko ina yake. Amma in ya taso dama tsoron ka yake ji, aikin banza ne. In baka nan fa zai yi abin da yake so, amma ya zama yana jin tsoron Allah ne. Shi yasa da wanda yake maka da'a da mai tsoronka wanne yafi? Mai da'a yafi. Mai tsoronka in baka nan zai yi abin da ya ga dama, amma mai ma da'a fa ko kana nan ko baka nan zai ma da'a kan abin da kake so, ba zai saba ma ba. Fasalun mala yace fasali wa innama kana as-sabru ala sara'ir ash-shiddat li'annahu maqrunun bil qadar wal jam'u indahu ghibat al-ata. Abin da yasa mutane ba su iya haƙuri, misali abin da ya shafi na ɓoye-ɓoyen abubuwan da suke zuwa wanda suke bijiro ma yanzu yanzu bayan da kai ba za ka yi haƙuri a kai ba, shine me suna da alaƙa dama da ƙaddara. Allah ya riga ya kaddara wannan abubuwa zai same ka da sauransu, to ba kai suka tsallake masa ba. To shine me dole za ka yi haƙuri a kai. Dole ne ka yi haƙuri da jin yunwa da kake yi. Inda giyabi ta'am, lokacin da babu abinci dole ne ka yi haƙuri da yunwa. Ai ba a ganin sa a fili.
Amma yanzu in ka zo ko ana ganin mutum za ce wani daga ganin cikin kan na akwai yunwa, a'a. Amma mene shi kai ka san abin da ke damunka, saboda ɓoye yake. Amma ba za ka iya haƙurin rashin cin abincin ba in ba dan Ramadana ba, in ba azumi ba, ai ba za ka iya haƙurin rashin cin abinci ba, dole ne ka ci. To wannan na gwada cewa me shi wannan ba za a iya haƙuri akan shi ba, saboda dama Allah ya riga ya kaddara shi kuma ya sa shi a cikin rayuwar ɗan adam, yana da alaƙa da kaddara da komai, ba wanda isa ya canja shi. Ala sabari alal hadri inda al hadri. Amma mutum me in an kawo abinci kuma shikenan me zai yi haƙuri ya ci, shine me. Wa kadhalika shaqabu inda giyabatul mar'i asbaru minhu inda al hadriha. Sannan me lokacin da kake cikin tsanani da sauransu, za a yi haƙuri akan al'amura da sauransu da abubuwan da ke da alaƙa da shi. Ina ga za mu bari in mun kira sallah ya kamar sauran minti 3 sai a kira sallah a shiga sallah kawai. Na gaba mala ya ce wa amman nau'u sani, nau'i na biyu, al-mukalafatu lil hawa, shine ka saba ma son zuciyarka. In mutum baya saba ma son zuciyarsa ba zai iya tawa yin haƙuri a rayuwarsa ba. Mala ya ce fala yakalu imma an yarbitahu bi ikhtiyarul abdi kal ata kal da'ati wal ma'siya. Ba zai taba saba wa biyu ba, abubuwa guda biyu, sai me shine me mutum ya samu zaɓi cewa me wajen yin da'a da kuma yin sabon Allah. To dole wannan abubuwa guda biyu suna nan. To ya za ka yi? Ka yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba za ka yi da'a ba, kuma ba ka yi haƙuri ba za ka iya barin sabon Allah ba. Aw la yartabitu awwalan bil ikhtiyari kal masa'ib, ko kuma abin da zai iya zuwa ba inda ka iya mai, kamar wani abin da zai bijiro kwatsam. Aw yartabitu al awwal bil ikhtiyar walakin al ikhtiyar lahu fi izalatiha ba'da dukuli. Sannan me zai bi ƙoƙarin ya zai in abin ya shigo kuma me ya kore shi. Ya zo ta hanyoyi guda uku. Na farko ma yarbitu bil ikhtiyar, abin da zai faru ma da shi da zaɓin ka, kai ka so abin ya faru, ka je ka jawo kanka da sauransu. Wa huwa jam'ul af'al allati tusafu bi kaunihi ta'atan aw ma'siya. Abin da zai faru ma me kana ganin cewa me kaman da'a ne kuma ko sabon Allah ne. Fa amma ta'atu fal abdu muhtajun ila sabr. Amma yin da'a wa Allah, to dan adam yana da buƙatar sa akai shi, yana da buƙatar ya haƙuri akai. Duk wani abin da Allah ya ce wannan da'a ne magare, da'a ne, yi masa da'a ne, to dan adam yana da buƙatar ya haƙuri akai. In bai haƙuri ba zai iya ba wallahi. Yanzu sallan nan da muke, wallahi in mutum bai haƙuri ba zai iya ta. Li'anna an-nafsu bi tabi'atiha tafirru ala kasirin min al-ubudiyya. Asalin ɗabi'ar rai da yawa tana gudu wajen bautan Allah ne, tana gudan bautan Allah ne. Al'asul dama dai tana guduwan me? Bautan Allah ne. Ita ba ta so. Sai wanda ya dage mata ya haƙuri, in ma fi salati ko akan sallah ne, fa alaihi fi tab'atin min al-kasal, fi tabi'atiha kasal min al-kasal wa isar ar-rahatu, wa la siyama idan taqama ma'a zalika kasratul qalbi wa rabbatu dhanbi. Dan adam na farko in rai ta zo tana buƙata, in mutum zai je sallah, ran za ta dinga gwada masa wani mai kasala a ciki, kasala da zai dinga ji a cikinsa, musamman in zuciyar ta riga ta dan dulmiyu da sabon Allah da yawa, sai ga cewa ba zai iya yin sallah ba. In yayi ne ya iya salloli guda uku ko huɗu, in yayi ya iya azhar, la'asar, mangariba, amma isha da asuba da ƙyar zai iya samu ya yi su, ko mangariban ma ba zai iya yin su ba akan lokaci. Misali sai kaga cewa za a je filin ƙwallo, ba za a tashi ba sai ana kiran sallar mangariba. Ka mutum ya je ya wanka ya zo ya yi sallah, sai ga lokacin ishan yayi. To kaga me ya jawo masa? Asali da yayi haƙuri ya ce eh to yanzu ana yin ƙarfe 6:30, sai mu tashi ƙarfe 6, minti 30 mutum ya yi ƙoƙari me ya zo ya sallah, shikenan. Amma bai haƙuri ba zai iya wannan ba wallahi. To duk irin wannan yana da buƙata mai rai tana ziga ka cewa ka saba mata marai in zunubi yayi wa mai wal maili ila shahawat, kuma tana jan mutum zuwa ga mai sha'awa, wa mukhalatatin ahli gaflati, sai da me sai ta cuɗanyu da me wanda suke gafalallu. Fala yakadu al-abdu ma'a hadha al-umuru wa ghayriha, ba zai gushe ba bawa akan wannan al'amura da sauransu, an yaf'alaha, ba zai iya yin su ba. Wa in fa'alaha ma'a zalika, in yayi su ma kana mutakallifun ga'ibul qalbi zahiduhu anhu, Talaban lil qaharati kal julus ila al jifra. Aw amma az-zakat falamma fi nafsihi min ash-shay min ash-shahm wal bukli, wa kadhalika al-hajj wal jihad lil umuri jami'an wa ta'atuha. Kaga me sai zama me sai ga da kyar mutum zai samu yi sallah. In yayi ma sai ga kaman an dora masa irin abu mai nauyin dutse ne aka dora masa, aka ce masa sai dole ya sauke. Sai ya kai wani waje sai ga yayi ta babu nishadi. Ana yin sallan guju-guju sai ya samu ya gudu, shikenan. Ko kuma zakka sai ga wani ba zai iya cire ta ba, saboda zuciya ba za ta bar shi ba, ba za ta iya barinsa ba. Aka ba mu labarin wani shi wai ya irga kuɗin zakkan ya cire, in ya ga yawansu sai ce ya Allah na ci bashi, ne dai ba, kuma ba zai iya bayarwa ba. Baɗi ma in ta zo haka bashi ne wallahi, abin da ya faɗa bashi ne, bashi ne, kuma wallahi sai ya biya ta a kiyama. Bashi ne. Kaga wannan me abu ne da dole sai ya cire, hakki ne na Allah. Kamar ɗazu nake ganin tambaya da aka yi ma wazirin Kano, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, ake ce masa wani ne wai shi gurgu ne bai da kafa, amma yana da kuɗi, ya kai nisabin zakka har ya je aikin hajji ma ya dawo, amma ya ce shi ai ba zai cire zakka ba saboda shi ma yana daga cikin wanda Allah ya ce a ba su. Ya ce masa ai in ya kai matsayin guragu 1000, tunda zakka tana kansa wallahi ya biya, ya bayar. Sannan duk wani wanda yake mai dukiya ko a mai abin da aka masa azaba dan bai ba da zakka ba, shi ba haka za a masa wannan azaba, saboda na da shi dole ne sai ya biya. To kaga me mai rowa ba zai iya cire zakka ba, ba zai iya cirewa ba wallahi. Duk wani mai rowa ba zai iya cire zakka ba. Wa kadhalika al-hajj wal jihad, ba zai iya zuwa aikin haji ba, ba zai iya yin jihadi ba. Saboda me? Lil amrayni jami'an wa talabuhuma, saboda duka al'amuran me ana da bukatan kuɗi a wajen su. Saboda haka yana lissafin kuɗin da zai je ya kashe. Da'a ne wa Allah kawai, yana ganin cewa kawai ya je Makka ya dawo, kuma in ya je wahala zai sha, ya cire miliyan 2 da wani abu ko miliyan 3. Ce kan Allah ku da su, ba zan je ba. In ya irga miliyan 3 ya gansu sai ce a in muka sa su waje kaza kamun shekaran ya dawo za su iya, kamun watan aikin hajji ya kare za su iya dawo kamar miliyan 6 ko 7 ai. Saboda haka ba za mu je ba, za mu sa su a wani wajen. Sai wani lokaci ai Allah ayan ce hajji kiran Allah ne, ya Allah ya kira mu. Wallahi ƙarya ne. Kana da dama baka je ba, Allah zai tuhume ka akai. Dan Allah ya ce me? Man istata'a ilaihi sabila. Yana da dama to dole ne ya je ya sauƙi. In ba ruwa ba zai yi ba. Wal jihad, jihadi ba haka. In mutum bai da haƙuri ba zai iya jihadi ba. Saboda jihadi in zaka fita kana da yaƙinin tayyu ka dawo ne, tayyu kuma ba za ka dawo ba. To rai in bata haƙuri ba, ba za ta iya zuwa ba. Sahabbai za ka ga a harbo kifiya za ta samu manzon Allah, mutum ya shiga ta same shi saboda ya san zai mutu kuma, amma me yana ji. Wani ya zo ya ce manzon Allah na jin ƙanshin aljanna ta nan wajen. Shi tun na duniya ji ƙanshin aljanna, kuma ya je aka buga da shi har ya mutu a can. To nawa nawa ne suka yi shahada? Suna da yawa. Shi yasa manzo Allah hadisin Abu Qatada al-Ansari yake cewa me wanda ya roki shahada da gaskiya ko ya mutu akan taburmansa ne Allah zai bashi mai matsayin masu shahidai. Sai dai shi za a masa wanka, za a masa sallah a nan, amma dai Allah zai tashi shi mai cikin shahidai ne a ranar tashin kiyama. Shine ballaga Allahu manazil shuhada, Allah zai bashi matsayin shahidai. Duk wannan na gwada mana cewa muna da buƙatan haƙuri a rayuwarmu ko a me wallahi da muke da shi. Kar mu taɓa cewa a'a al'amarinmu mu ba za mu yi haƙuri ba sai mun yi la'anta, sai mun yi zagi, sai mun yi wani abu. Wallahi mummunan abu ne. Mu yi haƙuri, mu mai da al'amuranmu zuwa ga Allah. Allah muna roƙonka mai kowa mai komai ka mana sauƙi, ka ba mu sauƙi a wannan ƙasa tamu. Allah kar ka bar mu da waye mu da dabarar mu. Allah muna roƙonka mai kowa mai komai ka mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.